Haramta aske shi, haramun ne, bi hurmati izalatiha. To sannan gashin gira shi ma haka, shine ake kira annamsu, domin an samu hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda yake cewa la'anallahu alwashimati wal mustawshimati wan namisati wal mutanammisatu wan namisatu wal mutanammisat. Manzo Allah ya la'anci mace mai gyaran gida, mai neman a gyara mata gida, da kuma wacce ta gyara mata gira din. Idan mace ta nemi a gyara mata gira, to annabi ya la'ance ta. To sannan kuma wacce take gyaran giran a daidaita shi, sai manzon Allah ya ce wal mutafallijati, da mata da suke neman a yi musu wushiriya a baki, haƙoransu a buɗe, saboda haka za a buɗe al'asnan. Sai manzon Allah ya ce lil husni, saboda su yi kyau. A ƙarshe sai ya ce al mugayyirati khalqallah, masu canza halittar Allah. Wannan hadisi yana sahih Bukhari, babul mausula, da kuma sahihu Muslim, babu tahrim fi'il wasila. To saboda haka ashe akwai gashin da an haramta a aske, ba haramun ne a cire shi, har ma gashi annabi ya la'anci wanda ya cire shi. Don haka gira a ƙyale ta yadda take shi ya fi dacewa, saboda nisantar abin da ya samu tsinuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, tsinuwar Allah kansa. Don kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, la'anallahu, kaga tsinuwa ce ta Allah ga matar da za ta ƙara makanta gashi, wanda yanzu ya zama gama gari, mace ta ƙara makanta gashi. Wata na tambaya, tana iya ƙarawa saboda mijinta yana son ya riƙa ganin da gashi. To kaga idan mijinta yana so, Allah bai so, annabi Muhammad bai so, kuma Allah ya la'anci mai yi. Kaga akwai haɗari. Wanda za ta gyara gira, a sa a gyara, a yi mata kwaskwarima ta haƙora, mata suna wannan abin. Al'imamu Nawawi ya ce annamisa hiya allati tuzilu sha'ara min alwajhi. Abinda malamai suke ɗauka annamisa, duk wani gashi da ya fito a fuskar mace babu kyau ta kau da shi, sai dai idan gashin baki ne da gemu, allati tatlu fi zalika wa hadha al-fi'lu haramun. Saboda ka ta ƙyale gashin baki, ga giranta da gashin ido. Yanzu gashin idon ma akwai na kanti wanda saya ake a makala shi, kaga mutum kamar aljani. Illa idza nabatat lil mar'ati lihiya. Al-imam Nawawi ya ce to amma idan gashin gemu ya fito ga mace, dan ana samun mata waɗanda zaka ga gashi ya fito musu, mace ya zama tana da gemu tana da gashin baki, fala ta haramu izalatuha, wannan ya kamata ma ta aske, saboda an san maza ke bari ba mata ba. Saboda ka cirewan shine bal yustahabu indana. Ibn Jarir yana cewa la yajuzu halqu lihiyatiha, amma shi Ibn Jarir at-Tabari yana cewa ko mace ce gemu ya fito sai dai ta bar shi. Me yasa? Saboda hadisin Aisha, annabi ya ce i'fa'ul lihiya, barin gemu sunnar annabawa ne. Manzon Allah bai bambanta maza da mata ba. Saboda haka Ibn Jarir ya ce in ma gemu ya fito ga mace to ta bar gemun nan. Wala an faqatuha aw sharibiha, gashin baki ya fito da mace ta bar shi, hana ƙarya ya fito ta bari. Wala taghyiru shay'in min khilqatiha bi ziyadatin wala naqs, kada mace ta ƙara komai, kar ta rage komi. Amma galibin malaman sunna sun ce ya kamata ta aske. Waɗanda ke cewa haramun ne ma ta bar wannan gemu, an samu malaman da ke ganin haka. An samu malaman da suke ganin ya kamata a ce ta cire shi, wato in ba ta cire ba kamar ta yi laifi, saboda tana kamanta kanta ne da halittar maza. Shi kuma Ibn Jarir ya ce a'a, ai Allah ne ya halicce ta a haka, saboda haka ba laifinta ba ne. Babu shakka kawar da gemu ga mace da gashin baki da abin da zai iya sa ta yi kama da namiji, wannan ba laifi ba ne, kamar saje da sauransu. To aske gemu wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo kalmomi da yawa a cikin hadisai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da kalmomi da yawa ta hadisai da aka samu game da gemu. Za ka gani ta riwayoyin da aka samu na sahabbansa, kamar hadisin Abdullah bin Umar, khaliful mushrikin, ku saba makafirai.